إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau muke nawa ga wata? Yau 8 ga wannan wata? Yau muke 8 ga watan 12, wato Disambar kenan. Yau 8 ga watan Disambar 2022, wanda ya dace da 14 ga watan Jimadal Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana 1444. A ƴan uwa, ba mu gushe ba muna aika waɗannan tambayoyi zuwa ga wannan tsoho na ɗariƙar Tijjaniya, wanda nake ji masa tsoron hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sharrun nas man tala umru wa sa'a amalu. Ina jiwa shi wannan tsoho tsoron wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sharrun nasi, mafi sharri cikin mutane, man tala umru wa sa'a amalu, shine mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da tsawon kwana. Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da shekaru masu yawa a duniya, amma kuma sa'a amaluhu, amma kuma bai aikata wani abin alkhairi da zai amfane shi ba, bai tsinana wa kansa komai ba cikin ayyukan alkhairi. To wannan shine sharrun nas. To wannan hadisin ina tsoron ya fada kan wannan tsoho na jihar Bauchi da ake kira Dahiru Bauchi. Kasancewar yanzu ya doshi wato sama da ƙarni guda. Ya doshi sama da ƙarni guda, amma babu abin da yake shukawa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai tsiya. Babu abin da yake shukawa cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai karantar da wannan matafiya ta shirka ta kafirci, ita ce Tijjaniya. Abin da zai je ya samu Allah da shi shine ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a faɗin Afirka ta Yamma. To kaga wannan shine sharrun nasi man tala umruhu wa sa'a amaluhu. A ce Allah subhanahu wata'ala ya ara maka kwanaki irin waɗannan, Ɗahiru Bauchi. Allah ya ara maka kwanaki, ya ara maka irin waɗannan shekaru, amma babu abin da ka tsinana na alkhairi sai shirka da kafirci da kake yaɗawa cikin al'umma. Babu abin da ka yaɗa cikin al'umma sai ɗariƙar Tijjaniya. Yanzu arzikin da Allah ya yi ma shekara 100 ɗin nan da ka rayu, shekara 100, arzikin duk wata loma ɗaya da ka sa a bakinka, arziki ne Allah ya rubuta ya baka. Duk arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da shi, ranar gobe kiyama zaka koma ka ce masa ka yaɗa ɗariƙar Tijjaniya. Ka yi amfani da arzikin Allah ka yaɗa shirka da kafirci, ka yaɗa abin da yake saɓanin addinin musulunci. Kada wani ya farata ya ce mana ai Ɗahiru Bauchi mahaddacin Alƙur'ani ne, kaza da kaza da kaza, kun manta alkhairansa kaza da kaza. A'a, ba wannan ya kamata ku tattauna da mu ba, ba ta wannan fuskar ya kamata in za ku tattauna da mu ku tattauna ba. Fuskar da ya kamata ku tattauna da mu, abin da muka faɗa ku kore shi ku ce ba haka ba ne. Da muka ce ɗariƙar Tijjaniya an gina ta akan aƙidu na shirka na kafirci, Abinda muke so da ku, ku kore ku ce ba haka ba ne. Ba a gina ta akan kafirci da shirka ba, aƙidinta aƙidin musulunci ne, ko kuma ku ce Ɗahiru Usman Bauchi ba Tijjaniya ya yaɗa cikin al'ummar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda yayi wa ɗariƙar Tijjaniya hidima irin wacce Ɗahiru Bauchi yayi mata a faɗin Afirka ta yamma gaba ɗaya. Babu inda bai shiga ya yaɗa wannan aƙidar ba. Kai arne in ya da bisa ga kuskure tsautsayi ya sa arne ya zo musulunta a hannun Ɗahiru Bauchi, ba zai kammala masa kalmar shahada ba sai ya shigar da shi ɗariƙar Tijjaniya. Yana furta kalmar shahada cewa ya musulunta, to nan take Ɗahiru Bauchi zai yi cikin Tijjaniya da shi. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya mun faɗa, mun nanata, mun kawo hujja, mun kawo dalilai. An gina ta akan kafircewa Allah da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gina ɗariƙar Tijjaniya akan rusa addinin musulunci. Wannan magana muna faɗinta muna nanata ta don ta zama wa'azi ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya nufin shiriyarsa, ta zama faɗakarwa ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya so shi da alkhairi. Sai Allah ya haskaka ƙirjinsa, sai ya karɓi wannan da'awa, sai ya tattara ya nasa ya nasa, ya fita daga wannan ɗariƙa ta Tijjaniya, domin ya ji akan me aka gina ta, ya ji kuma inda take kai al'umma in ta ɗebe su, tana yin waje da su ne daga addinin musulunci. Duk wanda ya shiga cikin wannan ɗariƙar Tijjaniya to ba za ta zame da shi ko ina ba, sai ta yi waje da shi daga addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Da haka in dai haka ne, ƴan uwa musulmi, ya kamata a ji tsoron Allah. In dai mu an tambaye mu mun iya amsa tambayar da aka yi mana. An ce mana ina aƙidin shirka, ina aƙidin kafirci cikin ɗariƙar Tijjaniya, mun ɗaga littattafan ɗariƙar Tijjaniya mun nuna. Mun ɗaga littattafan ɗariƙa mun ja baƙi mun fassara. ‘Yan Tijjaniya sun kasa tinkarar mu su ce mana abin da muka faɗa ba daidai ba ne. Sun kasa tinkarar mu su ƙaryata wannan, musamman ma zakakuran da suke kai komo a social media. Kun ga me kenan? Kun ga abin da muka faɗa ya tabbata. Abin da muka faɗa ya tabbata na cewa ita wannan ɗariƙa ga akan abin da aka gina ta shine kafircewa Allah da kuma ruguza addinin musulunci da shirka da kafirci. To muna nan muna aika tambayoyi zuwa ga shi wannan tsoho wanda ya tafiyar da rayuwarsa wajen yaɗa wannan aƙida ta shirka ta kafirci, shine wannan tsoho da ake kira Ɗahiru Bauchi. Muna aika masa wasu tambayoyi don ya ba mu amsa, domin ni kama yadda na gaya wa su waɗannan matasa na ɗariƙar Tijjaniya ba ni da sa'a a cikinsu. Ba ni da sa'a a cikinsu tunda ni ina karawa ne da Ɗahiru Bauchi. Kaga bai kamata wanda ya kai yayi magana Ɗahiru Bauchi yayi magana kuma ya dawo ƙasa ba, ko ba haka ba? Ina magana Ɗahiru Bauchi yayi magana, ya za a yi kuma in dawo ƙasa in sauko ina neman wasu ƙananan yara ku ci ku ba mu a ɗariƙar Tijjaniya? Ni ne na yi magana, Ɗahiru Bauchi ya fito ya kama sunana ya yi ta'aliki akan maganar. Kaga ya yadda ni sa'ansa ne, ko ba haka ba? Kaga ya yadda ni abin abokin karawarsa ne. To bai kamata na zama sa'an Ɗahiru Bauchi wajen karawa cikin waɗannan lamura kuma in dawo ina neman wasu ƙananan yara marasa kunya da wani ɗan iska ya ɗaure musu gindi a social media ana ce masa Sarki Zaki ko makamantan wannan. Tunda dai na kai matakin da zan kara da Ɗahiru Bauchi, to me kuma na komawa ina neman wasu ƙananan yara? Kaga magana ce kawai mu ci gaba, in yi magana Ɗahiru Bauchi ka fito kai magana yanda muka yi shekarar da ta wuce. Yanda muka yi shekarar da ta wuce ya kamata mu ci gaba. Zan ci gaba da aiko ma da tambayoyi cikin wannan ɗariƙa taka da kake yaɗa ta Afirka ta Yamma. Ina so in tabbatar maka cewa ɗariƙan nan taka ta Tijjaniya Ɗahiru Bauchi an gina ta akan shirka, an gina ta akan kafircewa Allah da fita daga addinin musulunci. Yanda ka ban amsa shekarar da ta wuce, wannan shekarar ma Ɗahiru Bauchi ya kamata ka fito ka ban amsa kan waɗannan karatuttuka nawa. Ban da sa'a cikin ɗariƙar Tijjaniya idan ba Ɗahiru ba.
Ɗahiri ne kawai zai yi magana in yi magana, ko ba haka ba? Amma in dawo baya yanzu ina neman wasu ƙananan yara, wasu ƙananan marasa kunya cikin ɗariƙar Tijjaniya, kaga wannan gaba ɗaya bai dace da ni ba, kuma gaskiya ba mutunci na ba ne ma, ko ba haka ba? Mutumin da yake karawa da babban shehin ɗariƙar kuma ya dawo baya yana neman wasu ƙananan yara, bai kamata ba. Ɗahir Bauchi, mu je zuwa ga wata aƙida ni da nake so in tambaye ka cikin Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi faid sayyidikum Abil Abbas At-Tijani radiyallahu anhu. Wata aƙida ce nake so in tambaye ka, Ɗahiru Bauchi. Yanda muka saba tattaunawa ɗin nan, yanda kuma ka saba tsokaci akan abin da nake faɗa, ina son tsokacinka akan wannan aƙidar. Aƙidar ita ce takfirul murid birtikabil ma'siya wa adamu ko wa tahrimu al-inkari ala shaykh wa in khalafa ash-shar'. Wannan aƙida, Ɗahiru Bauchi, ta ba mu mamaki, ta ba mu al'ajabi cikin ɗariƙar Tijjaniya, cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 1, shafi na 132 zuwa na 133. Wai shi muridi in ya saba wa Allah, in ya sha giya ko yayi zina ko yayi sata, to ya kafirta. Shi kuma shehi in ka gan shi yana zina ko yana sata ko yana shan giya, haramun ne kai masa inkari. Ɗahiru Bauchi, gaskiya tilka izan qismatun dhiza, ko ba haka ba, Ɗahiru Bauchi? Mu tambayar da muke yi, wannan irin adalci ne aka yi wa muridai? Wanne irin adalci ne Ahmadu na Maroko, Ahmadu Shehu Ahmadu na Maroko, wanne irin adalci yayi wa muridai? Ya kafirta su bi fi'lil ma'siya. Zan ja bakin fassara, ku jira ni yanzun nan. Ya kafirta muridi ala fi'lil ma'siya, wai muridi da ya sha giya ya kafirta, da yayi sata ya kafirta, da yayi kaza ya kafirta. Shi kuma shehi in ka gan shi ma yana saban Allah, haramun ne ma kai masa inkari. Wannan irin addini ne, yan Tijjaniya? Ɗahir Bauchi, zaka iya yin tsokaci akan wannan maganar? Ko kuma dai zaɓe kake cikin maganganu na kai tsokaci banda wannan? Zaka iya tsokaci akan wannan? Bari in ja bakin fassara maka kafin in ci gaba da sharhi kan waɗannan bayanai. Shafi na 132 zuwa na 133. Za ku yi mamaki, ‘yan uwa musulmi, wallahi za ku yi mamakin wannan addini na ɗariƙar Tijjaniya. Za ku sake yadda cewa addini ne mai zaman kansa, wanda addininku na musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. A shafi na 132, Ali Harazimi yake cewa, bayan ya nakalto yana nakalto maganar Shehu Tijjani akan wata tambaya da yawa Shehu Tijjani, sai ya zo inda Shehu Tijjani yake cewa wali hadha umirati shuyukhu bi qam'il muridina wa zajrihim an mutaba'atil hawa fi aqalli qalil. Shehu Tijjani ya ce saboda bayanan nan da suka gabata, aka umarci shehunnai bi qam'il muridina, su dinga wato daƙile muridai, suna hana su, wa zajrihim, suna yi musu tsawa, an mutaba'atil hawa, suna hana su bin soye-soyen zukatansu da aikata saban Allah, fi aqalli qalilin, komai kankantar saban Allah, to an umarci shehunnai su ja kunnan muridai, su musu tsawa, su hana su aikata saban Allah. To me yasa? Yace li annal murida fi waqti mutaba'atil hawa kafirun billahi sarihan la talwihan. Shehu Tijjani ya ce me yasa aka ce a dinga jan kunnen muridi lokacin a dinga jan kunnen muridi ana hana shi saban Allah? Yace domin shi muridi in ya bi son zuciyarsa ya saba wa Allah, ya sha giya ko yayi zina, kafirun billahi sarihan la talwihan, ya kafirce wa Allah kafirci na ƙarara, ba kafirci na talwihi ba, ba kafircin da za a ce wato fahimto shi akai ba, a'a, wannan kafirci ne ƙarara. Muridi idan yayi saban Allah ya kafirta. Yace likaunihi nasaba nafsahu ilahan, muridi in ya sha giya to ya maida kansa abun bauta. Wa asa amrallah, ya saba wa umarnin Allah, wa khalafahu, ya saba wa Allah, fa huwa ya'budu ghayra Allah ta'ala.
In ya sha giya to yayi bautar wani Allah. Alal haqiqati, yana bautar wani Allah alal haqiqati, laysa min Allah fi shay'in, bai da alaka da Allah ko addinin Allah. Wa in qala la ilaha illallah, ko da muridin ya ce la ilaha illallah, kuna ji, ko da ya ce la ilaha illallah fi hadha hal, a wannan hali na saban Allah, qala lahu lisanul hal kadhabta bal anta mushrikun. Wai muridi ko ya ce la ilaha illallah, in dai yayi saban Allah ya sha giya ko yayi sata ko yayi zina, to kafirun billahi sarihan la talwihan. Sannan kuma laysa min Allah fi shay'in wa in qala la ilaha illallah. Ku duba ku ga madhhabul khawarij, asalin tafarkin khawarijanci na kafirta mai saban Allah, aka ɗauka aka saukar akan muridi. Muridi saboda rashin gata, muridi ba gata, Shehu Tijjani ya kafirta muridai gaba ɗaya. In kaga muridi ya sha giya to yayi bautar wani Allah ne. A'a, wai shan giya shine ya ce fa huwa ya'budu ghayrallah. Dahiru Bauchi, dan Allah ka taimaka ka fito kai tsokaci akan wannan bakin da na ja daga Jawahirul Ma'ani na fassara. Na san dai ba za ka iya ba domin na san shirmanka. Dahiru Bauchi duk cikin Tijaniya ma fa ba jahili irin ka fa. Wallahi Dahiru Bauchi ne yanda nake gani duk cikin Tijaniya ma ba kasurgumin jahili irin Dahiru Bauchi. Su wannan Nasiru wane ne Nasiru Kaduna ɗin nan sun dan fika ilimi. Ka fito wai kana cewa wai a Jawahirul Ma'ani wai ba a ce wai Salatul Fati tafi Alqur'ani sau nawa, sau 600,000 ba? Sau abin nan sau 6,000. Wai ka fito wai kana ƙaryata wannan? Sai ga ƙananan da muke ganin kama kai ne shehin su kana gaba da su, sai gashi sun fito sun ce ma shehi akwai maganan nan fa. Wai Dahiru Bauchi wai bai san da wannan magana a Jawahirul Ma'ani ba. Wai duk wanda ya ce maka Salatul Fati ta fi Qur'ani ƙarya ne. Sai ga ɗalibanka kuma waɗanda ake ganin kama kai ne shehin su, sai gashi ashe sun fika karatu cikin Tijjaniyar. To dole dai haka zan ɗora ma waɗannan tambayoyi saboda gaskiya ban da sa'a cikin ɗariƙar Tijjaniya bare in tambaye shi. Kai kaɗai ka rage min sa'a na cikin ɗariƙar Tijjaniya. Da haka ban da abokin da zan tattauna da shi in ba kai ba. Ka gaya min Ɗahiru Bauchi, ya aka yi ake kafirta muridi a sanadiyar saɓan Allah? Wai bal anta mushrikun, wai muridi mushriki ne. Fa huwa ya'budu ghayra Allah, wai yana bautar wani Allah. Wa in qala la ilaha illallah, wai ko ya ce la ilaha illallah, me ya kafirta muridi? Wai ya sha giya ko yayi sata ko yayi zina, ya kafirta. Mutaba'atul hawa fi aqalli qalil, fi aqalli qalil, ba ma kaba'ir ba kai, har sagha'ir ma kenan. Fi aqalli qalilin, komai kankantar sabo idan muridi yayi to ya kafirta. Dahiru Bauchi ya kamata ka fito kai mana bayani kuma kai wa muridan ɗariƙar Tijjaniya sharhin wannan aƙida da ta zo cikin Jawahirul Ma'ani, cewa kuna musu kallon kafirai ne in suka sha giya ko suka yi sata ko suka yi zina, cewa arna ne, cikakkun arna ne in ji Shehu Tijjani in dai sun sha giya. Dahiru Bauchi za ka iya yin ta'aliki akan wannan baki da na ja na fassara cikin Jawahirul Ma'ani ko ba za ka iya ba? To ba a nan iya mamakin ya tsaya ba, ba a nan mamakin ya tsaya ba. Inda mamakin yake, a shafin da aka kafurta muridi ɗin nan, a shafi na 132, a shafin da aka kafurta muridi in ya bi son zuciya yayi saban Allah komai kankantar zunubin, a wannan shafin kuma aka ce wa amma al-i'tiradu bil qalbi aw bil lisan fa innahu sayfun sarimun yaqta'u al-habl bayna ash-shaykh wa muridihi fala ya'taridu shay'an min umuri ash-shaykh fa in lam yuwafiq ma indahu min zahiri al-ilm aw batinihi falyalam anna hunaka daqa'iq bayna ash-shaykh wa rabbih la yadriha at-tilmizu والشيخ يجري على منوال تلك الدقائق التي بينه وبين ربه، فإذا خالف صورة ظاهر الشرع فليعلم أنه في باطن الأمر يجري على منوال الشرع من حيث لا يدريه الخلق.
A wannan shafin na 132 za ku ji wani abin mamaki. Sai Shehu Tijjani ya ce wa amma li'tiradu bil qalbi aw bil lisan, yiwa shehi inkari a zuci, shehinka ka gan shi yana iskanci, yana shan giya, ko kuma ka gan shi da yana wani iskanci ko yana fasikanci, yanda Al-Husayn ibn Mansur yake yi. Sai a kawo masa budurwa yarinya yar shekara 20 da wani abu, wai ya dinga sa, wai albarka zai sa mata, sai ya dinga shafa ta, yana taɓa wasu wurare masu haɗari a jikinta, wai albarka yake sa mata, wai albarka yake sa mata. To nan Shehu Tijjani ya ce eh, babu laifi in kaga shehiya an kawo masa wata budurwa yana shafa ta yana sa mata albarka, kada ka ji a zuciyarka cewa abin da shehi yayi ba daidai ba ne. Au bil lisani, bare ka kuskura ka buɗe baki ka ce za ka yi wa shehi inkari cewa ka ce shehi ka ji tsoron Allah. A'a, ya ce fa innahu sayfun sarimun yaqta'u al-habl bayna ash-shaykh wa muridihi. Yace wannan wani takobi ne mai kaifi wanda yake tsinke alaka tsakanin shehi da muridinsa. Wato yi wa shehi inkari, a dole ya tsinke alaka mana, dole ya tsinke alaka mana. Shehi tataccen dan bariki, cikakken dan iska, baya so a yi masa inkari, zai ci gaba da saban Allah. Can kuma an kafurta muridi in yayi saban Allah, amma shi shehi kada a yi masa inkari ko? Dahiru Bauchi zaka iya yin tsokaci akan wannan? Yace fala ya'taridu shay'an min umuri shaykh. Yace kada ahir akul kul dinka, ahir dinka kai muridi, fala ya'taridu shay'an min umuri shaykh, kada ka kuskura a matsayinka na muridi ka ce zaka ja in ja da wani abu wanda shehi yayi. Shehi yayi wani aiki ka ce wai kai a matsayinka na muridi wai za kai ma kana da ra'ayi, wai zaka ce wannan abu ba daidai ba ne. Yace fa in lam yuwafiq ma indahu min zahiri ilm aw batinihi, kai koda abin da shehi yayi ya ci karo da abin da ka sani na ayar alqur'ani ko na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Gaga shehi yana zina, kada ka ce wala taqrabu zina. A'a, shi shehi ba ruwansa da wannan, shehi bai da alaka da wala taqrabu zina. Shehi ba shi aka saukarwa wala taqrabu zina ba. Ku gama garin musulmi ku ne su muridai, ku muridai ku ne Allah ya ce muku wala taqrabu zina. In kai ma wala taqrabu zina, in kai ma to ka kafirta. Amma shi shehi da zaka gan shi yana wannan duk iskancin da shehin zai yi, kada kai masa inkari. Fa in lam yuwafiq ma indahu min zahiril ilmi, ko da kana da wani ilimi wanda kaga aikin shehin ya ci karo da iliminka, ka ja bakinka kai tsit. Falyalam, to kai muridi kai sani, anna hunaka daqa'iqa baina shaykh wa rabbih la yadriha at-tilmiz. Akwai wata alaka tsakanin Allah da shehi, kai ɗan ƙaramin ɗalibi, ƙaramin almajiri, baka san abin da yake tsakanin Allah da shehi ba. Allah da shehi akwai wani sirri tsakaninsu. To da haka shi wa shaykhu yajri ala min wali tilka daqa'iq allati bainahu wa bain rabbih. Shi kuma shehi yana gudana tsakanin sirrin da yake gwargwadon sirrin da yake tsakaninsa da Allah. Da haka shi shehi Allah ya saukar cikin Alkur'ani ya ce muku wala taqrabu zina, amma tsakanin shehi da Allah kuma Allah ya gaya wa shehi cewa shi ba matsala zai iya yin zina. Allah ya ce muku ya ayyuhallazina amanu la ya ayyuhallazina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya gaya muku haka ku suwa, ku gama garin musulmi, ku muridai, amma shi shehi a gefe Allah ya halatta masa abin nan shan giya. Falyalam anna hunaka daqa'iqa baina shaykh wa rabbih la yadri at-tilmiz wa shaykh yajri ala min wali tilka ad-daqa'iq allati bainahu wa bain rabbih. Da Allah 'yan uwa kada ku manta mun da wannan gaba. Kada ku manta mun da wannan gaba, bayan minti 10 ko minti 15 za mu sake dawowa kan wannan gaba saboda wani karatu nan gaba da yake da alaka da wannan gabar. Kai ko mantawa ne da Allah ku tuna mun. Yace fa idza khalafa surata zahiri shar falyalam annahu fi batinil amri yajri ala min wali shar min haythu la yadri al khalq. Yace idan kaga shehi yana iskanci, yana shan giya, yana zina, yana sata, ko yana taba matan mutane, ko ya shiga daki Sai a ce wata mata tana sallama shehi, sai a ce ta shigo. Ba kowa a cikin ɗakin, kuma ga labule ga duhu. Kuma wai matan mutane suna zuwa wai a.